A tafsirin da muke na Suratul Baqara yau insha Allah za mu karanta aya ta 83. Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il. Allah ya ce kuma sa'ilin da muka riki alkawarin banu Isra'il. La ta'buduna illa Allah. Kada ku bauta ma wani face Allah. Wa bil walidaini ihsana, kuma da iyaye, game da iyaye a kyautata musu. Wa dhil qurba, da makusanci, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai talakawa a kyautata musu. Wa qulu lin nasi husna, kuma ku gaya wa mutane kyakkyawar magana. Wa aqimu salata, kuma ku tsaya da sallah, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun riki wannan alkawari ga banu Isra'il. Thumma tawallaitum, sai magana ta dawo kuma kan Yahudawan da suke zamani ɗaya da Annabi Muhammad. Farkon ayan ana ba da labarin alkawarin da aka ɗauka wajen banu Isra'ila na da can kakannin waɗannan. Amma kafin ayar ta je ƙarshe sai ta dawo magana akan Yahudawa na zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato da na da da na yanzu hukuncinsu ɗaya ne. Me yasa? Saboda na yanzu sun yadda da abin da kakanninsu suka yi, tunda sun yadda hukuncinsu ɗaya ne. Allah ya ce thumma tawallaitum illa qalilan minkum, sannan kuka juya baya face ɗan kaɗan cikin ku, wa antum mu'riduna, kuna masu bijirewa, wato kuma ku kuna masu bijirewa. Ita ma wannan aya kamar dai ayoyin da muka karanta ne a baya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tunatar da mu ne game da halin Yahudawa, wanda babban darasi na wannan aya shine a gaya mana cewa Yahudawa suna warware alkawarin Allah. Wannan alkawari ya ƙunshi abubuwa guda takwas. Na farko, la ta'buduna illa Allah. Allah ya yi alkawari da su cewa ba za ku bauta ma wani ba face Allah. Na biyu, wa bil walidaini ihsana, wato al ihsanu ila al walidain, a kyautata ma iyaye, kyautata wannan ta baka da jiki ta wajen biyayya, duk abin da ya shafi cutar da iyaye kada a yi, abin da ko duk ya danganci kyautata ma iyaye a yi ƙoƙari a aikata. Wannan shine alkawari na biyu. Na uku, al-ihsanu ila al-qaraba, baya ga an kyautata ma iyaye to kuma a kyautata wa makusanta, ‘yan uwa, wa ƙani, baffa, kawu da sauransu, waɗannan su ne zawul qurba. Bayan su na huɗu, al-ihsanu ila al-yatama, a kyautata wa marayu. Marayun nan ba wai sai na dangi ba, duk inda maraya yake a kyautata masa, a tallafa mar, a taimaka masa. Na biyar, al-ihsanu ila al-masakin, a kyautata ma talakawa ko da ba ku haɗa dangantaka da su ba. A kaga an fara gabatar da wa makusancinka ka kyautata masa, sannan aka ce talakawa gaba ɗaya umuman. Na shida, Allah ya ce wa an yaqulu lin-nasi husna, duk magana da za su faɗa wa mutane su faɗi magana mai kyau, yadda annabi ke cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ashe kun ga faɗin alherin nan ba akan mu aka fara ba. Yahudawa an ce abin da duk zai fito bakin su, kalmar da za su gaya wa mutane Wannan kalma da za ta fito bakin su ta zama kyakkyawa. Sannan na bakwai, Allah ya ce su tsaye da sallah. Na ƙarshe shine na takwas, Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da ba da zakka. Wa aqimus salata wa atu zakata, ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka. Waɗannan alƙawura da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauka wajen su, ayat ta tabbatar mana cewa mafi yawan su ba su cika wannan alƙawarin ba. Sannan jifa da suka yi da alƙawarin ma mummunan jifa. Domin ku duba yadda Allah ya siffanta wato watsi da suka yi da umarninsa, ya ce thumma tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'riduna. An kawo kalma biyu, tawalli da kuma al-i'rab, wanda malamai suke cewa at-tawalli yakunu bil jismi. Aka ce tawallaitum, kun juya baya da jikinku. Al-i'rab yakunu bil qalbi, sun bijire, sun yi tawaye, wannan kuma ta zuci ne. Kaga sun yi watsi da umarnin Allah da jikinsu da kuma zuciyansu. Ka duba Tafsirul Bahr al-Muhit a juzu'i na farko, shafi na 281. Babban abin da za mu iya fahimta game da wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu, babban abin da za mu iya fahimta shine cewa addinin nan addini ɗaya ne tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshensa, babu canji, babu bambanci. Abin da duk Allah ya umarci wani annabi da shi, zaka samu ya umarci wani annabi da shi. Ibada guda ce. Kun ga abubuwan nan da Allah ya umarci Banu Isra'ila su yi, ya ɗauki alkawarinsu, dukkansu ba sabo a gurinmu. Duka waɗannan abubuwa mu ma an umarce mu da yi. Wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta ma wani face Allah. Mu ma haka aka ce mana ko? Wa bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye, wa zil qurba wal yatama wal masakin, wa qulu lin nasi husna, wa aqimus salata wa atuz zakat. Kun ga tun annabin farko har zuwa kan Annabi Muhammad, babu wani annabin da Allah ya taɓa tura masa wani addini in ban da Islam. Kuma waɗannan abubuwa da ake karantar da mu yau, su ɗin dai aka yi ta karantarwa tun a wancan lokaci, illa kasancewan akan samu bambanci ta sashin shari'a. Ku yi sallah, ku yi azumi, ku ba da zakka, wannan duk annabawa an gaya musu, sai dai kuma yadda ake sallah a samu saɓani tsakanin wannan annabi da wancan annabi, ko yadda ake ba da zakkan, ko yadda ake azumin. To amma dai wannan yana gwada muku cewa addini ɗaya ne, babu wani bambanci. Yanda Allah ya ɗauki wannan alkawari wajen Banu Isra'ila, haka kuma Allah ya ba mu labari a Suratun Nisa'i aya ta 36, yake gaya wa mu musulmai: wa abudullaha.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
A Suratul Nisa aya ta 36, Allah ya faɗa mana sak irin abin da ya gaya wa Banu Isra'il. Kun ga a can ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. A Suratul Nisa'i kuma Allah ya ce mana kai tsaye mu musulmai mabiyan Annabi Muhammad. Ya ce mana wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, kuma ku bauta ma Allah, kada ku yi tarayya da Allah da wani abu. Kun ga abu na farko dai da ake nema shine bautan Allah, domin shine sinadarin ibada. Fala tuqbalu al'amalu, ba a taɓa karɓan ayyukan da mutane suke yi in lam yakun hadha asasuhu, matuƙar wannan kalma ta tauhidi ba ita ce foundation ɗin aikin mutum ba.
Duk aikin da zaka yi ana gina shi ne akan tauhidi. Sallarka kafin a karɓe ta sai an ɗora ta akan sikeli na tauhidi. Azuminka a ɗauko a ɗora tauhidi, zakkanka a ɗauka a ɗora tauhidi, hajinka a ɗauka a ɗora tauhidi. Duk abin da kake yi mizaninsa shine tauhidi. Matuƙar bai ɗauki ma'auni na gari ba, to na aikin banza ne. Na'am, yayi sallah, kyakkyawar sallah, a ɗora kan tauhidi babu ikhlasi. Yayi azumi, azumin ya kai makura wajen kyau, a ɗora kan tauhidi babu ikhlasi. Ya tafi haji amma kuma babu ikhlasi, kaga ya zama aikin banza. Don haka duk wata ibadar da mutum zai yi, duk ibadan da mutum zai yi, ma'auninta shine tauhidi. Matukar babu tauhidi, wallahi yayi aikin banza. Allah shi kare mu. Don haka yasa Allah ya fara da tauhidi ga banu Isra'ila, mu ma ya fara mana da tauhidi. Su banu Isra'ila ya ce musu la ta'buduna illa Allah. Kun ga shine na farko. Kar ku yadda duk ibadar da za ku ya zamanto ba Allah kuka yi ma ba. In an ce ibada, an dunkula addinin gaba ɗayansa kenan. Sannan a warware a ce to iyaye ku kyautata musu, a ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka. Kaga ana warwarewa kenan. Amma farko in an ce la ta'buduna illa Allah, addinin gaba ɗaya aka dunkula shi. Matukar addinin mutum babu ikhlasi, addinin banza ne. Isa aka fara ma banu Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Mu ma musulmai Allah ya fara mana da wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, sannan aka biyo da sauran wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu, wa bidhil qurba makusanci, wal yatama da marayu, wal masakini da talakawa. Kun ga Allah yana gaya mana irin abin da ya gaya banu Isra'il, ba bambanci, sawa'an bi sawa, ba bambanci. Yanda yace musu la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa bil qurba wal yatama wal masakini. Mu ma haka yace mana wa abudullaha ya ummata Muhammadin, ya ku al'ummar annabi Muhammad, ku bauta ma Allah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini. Sai Allah ya ƙara fassarawa wajen kyautatawan ya ce wal jari dhil qurba wal jari junubi wa sahibi bil janbi wa ibn sabili. Duk dai ana ƙara faɗaɗa kyautatawa makwabcinka na kusa da makwabci na nesa da ma'abuci wanda yake tare da kai, abokinka wanda kuke tare kullum, duk a kyautata musu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda akwai wani hadisin da ya fassara waɗannan kalmomi guda uku da suke cikin ita wannan aya ta suratul nisa: wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi. Duk makwabci ne. Wannan yake gwada muku makwabci yana da wani matsayi na musamman karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal jari zil qurba makwabci na kusa, wal jari junubi makwabci na nesa, wa sahibi bil janbi abokinka na jiki wanda kuna tare kullum, yana gefenka a koda yaushe. Sannan malamai suke cewa matarka kenan ake nufi. Wannan hadisin Jabir ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu mamaki kun sha jinsa da manzon Allah ke cewa aljiranu salasatun, makwabta dai iri uku ne. Fajaru lahu haqqun wahidun, akwai makwabci wanda hakkinsa ɗaya ne kawai, hakki ɗaya ake bashi. Wa huwa adnal jirani haqqan, shine wanda a cikin makwabta ya fi samun hakki wanda yake mafi kankani, shine wanda zaka ba wa hakki ɗaya. Wa jarun lahu haqqan, sannan akwai wani makwabcin kuma wanda yake da hakkoki guda biyu. Wa jarun lahu salasatu huquqin, sannan akwai wanda yake da hakkoki guda uku. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amma allazi lahu haqqun wahidun, amma makwabcin da yake da hakki guda, makwabcinka ne yana da hakkinka guda ɗaya tak, fa jarun mushrikun, shine makwabcinka wanda ya zama ba musulmi ba, addinin ku ba ɗaya ba, wala rahima lahu, kuma ma babu zumunci tsakaninka da shi, addini bai hada ku ba, kuma zumunci ma bai hada ku ba. Lahu haqqul jiwari, to yana da hakki na makwabtaka kurum, tunda dai ku yana zaune kusa da kai, hakkinsa guda ne. Wa amma allazi lahu haqqani, amma wanda yake da hakkoki guda biyu, fajarun muslimun lahu haqqun, to mutum ne makwabcinka sannan musulmi. Kaga Lahu haqqul islam wa haqqul jiwar, yana da hakkin musulunci, yana da hakki na maƙwabtaka, don haka hakkinsa biyu ne a kanka. Sai annabi ya ce wa amma allazi lahu salasatu huquq, amma wanda yake da hakkoki guda uku, fajarun muslimun zu rahimin, makwabcinka ne, musulmi ne, kuma kun haɗa zumunci da shi, lahu haqqul islam, to za a bashi hakkin musulunci, wa haqqul jiwar, a bashi hakki na maƙwabtaka, wa haqqul rahim, a bashi hakki kuma na zumunci. Wato wannan hadisin shi yake ƙoƙarin fassara wancan aya ta suratul nisa, wal jari dhil qurba, makusanci na kusa. Makusanci na kusa wato tamfar kenan shine wanda ya hada hakoki guda uku da kai, bayan dan uwanka ne, sannan musulmi ne, kuma gashi makwabcinka ne. Wal jaril junubi, makwabci na nesa shine wanda yake da hakoki guda biyu. Wasahibi bil wal jaril junubi na nesa shine mai hakki ɗaya, wasahibi bil jambi, aboki wanda yake gefenka shine wanda ya hada hakoki guda uku, a guda biyu kai. Wabn sabili, sai Allah ya ce da kuma matafi, ko da shike wancan hadisin yana da rauni. Hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari yana cikin Ad-Da'ifa, hadisi na 3493. Wabn sabili, matafi shi ma a kyautata masa. Wa ma malakat aymanukum, abin da damanku ta mallaka muku shine bayi, su ma bayinku ku kyautata musu. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, lalle Allah baya son wanda ya kasance mai takama mai alfahari. Kun ga Allah ya fara da tauhidi a kowane, don shi ne gimshikin aiki, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana duk aikin da mutum ya yi matuƙar babu tauhidi, to wannan aiki Allah ba zai karɓe shi ba. Ana agna shuraka ya ani shirki, man amila amalan asharaka fihi ma iya gairi taraktuhu wa shirkahu. Hadisin da yake sahihu Muslim, hadisi na 2985. A ranar kiyama Allah zai yi sanarwa akan halittu kafin a fara hisabi. Allah yana cewa ana agna shuraka ya ani shirki, ni ne mafi wadata na abokan tarayya. Inda har aka samu a kodin da aka yi tarayya aka yi wani aiki, to ni ina fi kowane wadata a irin wannan hali. Matuƙar an haɗa ni da wani a wani aiki, in dai aka yi tarayya da ni a cikin wani aiki, to ina ƙyale mutum da wancan, saboda ni dama mawadaci ne. In ka haɗa Allah da wani a ibadarka, to sai Allah ya ce ya yafe, dama shi mawadaci ne, ya yafe ma wancan, shine mabukaci. Sallarka in kai shirka a ciki, to sai Allah ya barka da wancan abin da kai shirka, saboda shi Allah ko babu sallarka shi mawadaci ne, ya yafe ma wancan. Don haka shi Allah yana da tsananin kishi, shi kadai ake bar masa aiki. Da zaran ka haɗa shi da wani sai ya ƙyale ka da wancan, ko dai ka yi masa shi kadai ko kuwa ka bari. Allah shi kare mu. Musamman in muka duba karantar wannan, Allah ya tabbatar mana cewa duk abin da aka ce mu yi, to su ma fa Ahlul kitabi an ce su yi. Misali a ce sallah, wanda ita sallah ɗin nan yadda kuka ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa, haka nan kuma Allah ya umarci banu Isra'il, kamar yadda wannan aya take tabbatar mana, wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Babu wani addini a duniya da Allah ya taɓa shar'antawa wanda cikinsa babu sallah, babu shi. Akwai kwanaki labarin Urwatu bin Mas'ud Saqafi da muka ba da, wanda yake cikin sira na Ibn Hisham a juz'i na 4 shafi na 180, Tarihu Tabari a juz'i na 3 shafi na 97, da Tarihul Islam na al-Imam Zahabi shafi na 667. Yana Usdul Gaba. Mun ba da labarin Urwatu bin Mas'ud Saqafi da ya taho ya musulunta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mutanen Saqif. Urwatu bin Mas'ud Saqafi bayan ya musulunta ya ɗan yi karatu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi izinin Annabi ya ƙyale shi ya tafi ya ci gaba da wa'azi ga al'ummarsa, su ne Banu Saqif, mutanen Ta'if. Manzon Allah ya ce a'a, kada ka je ya kai Urwa, inni akhafu an yaqtuluka, ina tsoron fa za su kashe ka.
Urwa yana da burin mutanensa su musulunta kamar yadda Allah ya nufe shi da shiriya, to yana sha'awar a ce ‘yan uwansa su ma sun musulunta. Annabi ya kwaɓe shi bai ji ba, yana tafiya Ta'ifa ya yi musu wa'azi, suka dinga harbinsa da kifiya har da ya zama dalilin ajalinsa. Wanda lokacin da zai mutu yake cewa karamatun akramani Allahu biha wa shahadatun saqaha Allahu ilai. Yau ga wata daraja da Allah ya bani, wata shahada da Allah ya koro min, da a ce mutane ‘yan uwana sun san halin da nake ciki, wato yana burin ina ma a ce Allah ya nuna musu irin karamar da ya samu a dalilin kashe shi da suka yi. To, an ka duba al-Fusul na Ibn Kathir, littafin tarihi, shafi na 213, yana cikin Addurar Kamina, shafi na 262, yana Jawami Usira, shafi na 257. Ana sauran ‘yan watanni manzon Allah ya bar duniya, kusan rasuwar Annabi sallallahu Alaihi wasallam, sai ga tawaga ta mutanen Ta'if ɗin nan, ‘yan uwan Urwatu bin Mas'ud Sakafi waɗanda suka kashe shi, sai gashi sun yi tawaga musamman sun turo su Madina su zo ga Annabi sallallahu Alaihi wasallam da albishir suna son gaba ɗaya garin za su musulunta a Ta'if. Wanda shekarar ƙarshe ta Annabi, a wannan shekara Larabawa jama'a jama'a suka dinga tawaga suna zuwa musulunta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi a lokacin da suka iso Madina, tawagan kafin su shigo cikin garin Madina, akwai wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kiransa Al-Mughira bin Shu'ba, yana kulawa da raƙuman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato sahabbai suna da wata hikima, sahabbai suna da wata hikima, suna haɗa raƙuman su wuri guda, sai su haɗa raƙuman su wuri guda, sai su yi kamar timetable. Kai ne za ka yi mana kiwon raƙuman nan, gobe wane ne zai kiwon raƙuman nan, jibi kuma wane ne zai kiwon raƙuman nan. Kaga kenan suna tarayya cikin al'amari guda. To sai zama Al-Mughira bin Shu'ba a wannan rana da tawagan mutanen Ta'ifa suka iso Madina, shi yake kiwon raƙuman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin kiwon nan sai ya hangi mutanen Ta'if, da ganin su ai sai ya ƙyale raƙuman ya bar su a nan saboda farin cikin kasancewa an ga mutanen Ta'if, domin mutanen da ba a yi zaton za su musulunta ba kenan, musamman a wato takaitaccen lokaci irin wannan, saboda sanin halinsu, irin abin da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da suka yi ma Urwa bin Mas'ud Saqafi. Domin manzon Allah ya taɓa tashi ya tafi Ta'if, mutanen Ta'if suka dinga jifansa. Sannan ga Urwatu bin Mas'ud Saqafi shi ma sun masa irin wannan. To wannan yasa mutane ke ganin mawuyaci ne mutanen Ta'ifa su musulunta a cikin sauri. Yana cikin kiwon raƙumai a bayan garin Madina sai ya hangi mutanen Ta'if. A'a, kuma a cikin watan Ramadan, ai sai Al-Mughira bin Shu'ba ya bar waɗannan raƙumai, maza ya zo ya tare su, ya ce maraba da zuwa, maraba da zuwa. Mutanen Ta'ifa ko suka ce, a ya kamata in yi muku jagora in isar da ku Madina in kai ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama shekara ce da mutane ke zuwa tawaga tawaga ana ta musulunta kafin manzon Allah ya bar duniya, saboda musulunci yayi ƙarfi. Abin da yasa wato suka turo mutane su musulunta, tsoro suke yi cewa labari ya isa ga Annabi abin da suka yi ma Urwatu bin Mas'ud Thaqafi. Na ɗaya kenan, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin su wani bashi, da za su haɗu a yaƙi to ba za su kai labari ba, saboda manzon Allah yana jin zafin abin da suka yi masa sahabinsa. Sannan kuma gashi na biyu, duniya yanzu ta karɓi musulunci, idan sun ƙi zuwa su musulunta to ƙarshen tafa duniya za ta haɗe kai a yaƙe su kuma ba za su kai labari ba. Shi yasa suka yi hikima, Suka ce to fa lokaci yayi da za mu je mu karɓi addinin nan ko da ba ma so. Nufin suka yi, lokaci yayi fa da za mu je mu rungumi wannan addinin. Kaga Larabawa suna da hankali. Shine suka taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tawaga guda, zuwan su a mutane shida. Shi Al-Mughira bin Shu'ba ya yi musu iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana tafiya kafin a isa cikin gari, a isa masallacin manzon Allah, Al-Mughira bin Shu'ba sai ya ce musu, to kun gani, in mun tafi ina son ku gaya min yadda za ku yi gaisuwa ga manzon Allah. Ku ya kuke gaisuwa a garinku? Suka ce eh, mu ga yadda muke yi. Sai ce a'a, shi fa annabi ba haka ake gaida shi ba. In mun isa ku ce masa assalamu alayka ya rasulullah. Yana koya musu yadda ma za su yi gaisuwa ga manzon Allah, wato yana koya musu lafuzza na daɗaɗawa waɗanda za su iya faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam ran hankalinsa ya kwanta domin abin da suka aikata. Da isowa ƙofan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar yana wurin, sai ya hangi mutanen Ta'ifa tare da Al-Mughira bin Shu'ba. Da hangensu sai Abubakar wuf ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda dai ya kasance ya riga Al-Mughira kaiwa annabi albishir fa ga mutanen Ta'ifa sun zo musulunta. Yana isowa ya ce, ya Rasulullah, albishirinka, ga dai mutanen Ta'ifa ɗin nan da suka kashe Urwatu bin Mas'udin Saqafi yanzu sun taho za su musulunta. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka karɓe su kyakkyawan karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka sauke su a cikin masallacinsa. Kun ga wannan ya gwada muku cewa annabi yana saukan kafirai a masallaci, kuma kafiri na shiga masallaci a zamanin manzon Allah. Masallaci guda ne aka tabbatar haramun kafiri ya shiga, shine masallacin Ka'aba. Amma duk wani masallaci na duniya dan kafiri ya shiga bai zama illa, matuƙar akwai dalili. Shi annabi ma a ciki yake ɗaura fursunoni a jikin masallacin. Ba da daɗewa ba muka yi labarin wani ba ƙauye da ya tsula fitsari a masallacin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam wa daraba lahum fihi qubba. Manzon Allah ya sa aka yi musu ma wani tanti a gefe guda na masallacin. To, ɗan jakada da ke tsakaninsu da manzon Allah shine Khalid bin Sa'id bin al-Asi. Shi yake kai kawo tsakaninsu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi in yayi baki, to daga cikin gidansa ake kawo mu bakin na abinci. Sai a dafa abinci daga gidan manzon Allah a aiko ma waɗannan baki, ko da fursunoni ne, manzon Allah yana ba su abinci daga cikin gidansa. Wa kana at-ta'amu ya'tihim min indin nabi sallallahu alaihi wasallam. Abinci na zuwa musu, amma idan abinci ya zo, abin da zai gwada muku cewa ba su saki jiki ba dai har yanzu, fala ya'kulunahu hatta ya'kula Khalidun qablahum. Ba sa ɗanɗana wannan abincin da aka kawo musu sai shi Khalid ɗin wanda yake shine jakada tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara ɗanɗanawa. In dai aka kawo abinci daga cikin gidan manzon Allah ya ce to fara ci mu gani. In ya ce su ce to mu ci. Suna tsoron kada a sa musu guba a kashe su. To dai annabi bai yadda ya gana da su ba sai da aka ɗauki wasu ‘yan kwanaki. Hikimar manzon Allah, kaga kwanakin da za su yi ɗin nan a masallaci suke kwana, suna gani yadda jama'a ke zuwa ana salawatul khamsi, yadda jama'a ke alwala, yadda tsarin musulmai suke da amana da juna da haɗin kai da ƙaunar juna. Wato kamar ana son kafiran nan su ga wannan, in sun ga wannan zai zama darasi gare su. Ko da an gama abin da za a yi an koma, an riga an cusa musu shubuha a cikin zuciyarsu. Shine abin da ake cewa if you cannot convince them, confuse them. In baka iya jawo ra'ayinsu to ka rikita hankalinsu ko? Wa'azi bai sa sun gane ba. Manzo Allah sai ce a daure su koko a ba in fursunoni ne kenan. Fursunoni ana daure su a gefen masallaci, dirkakin masallaci, kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baki kuma a sauke su a cikin masallacin manzon Allah. Suna kallo ga yadda ake sallah. Kaga dai hankalinsu zai riƙa kwatantawa.
To anya ko wannan ibadar bata fita mu ba, mu ya muke yi? Mun fa banda shan giya da waye ba abin da muke. Amma mutanen nan su taho ba mai jiri ba mai kaza, ga sunan tsaf tsaf, za a yi sallan nan sai an yi alwala an wanke fuska. Wannan abu duk yana shiga cikin zuciyar kafiri, yana tunani yana kwatantawa da addininsa. To bayan an ɗauki kwanaki sai manzon Allah ya ce to ina son ganawa da ku. Kun ga manzon Allah akwai hikimar wa'azi. In sun taho sai a gana, ko da sun nemi su gana da manzon Allah ba zai yadda ba sai sun yi waɗannan 'yan kwanakin, wannan darasin ya ɗan shige su. To idan an zo an gana, bayan an rabu daga baya za su dawo su musulunta. Ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da damar a gana da su, da suka zo suka zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce to lallai dai yanzu mun fahimci addinin nan addini ne na gaskiya, saboda abubuwa da yawa da muka gani. To muna so za mu shiga addinin nan, amma mu fa muna da sharuɗa, saboda mu wakilai ne, wakilai ne na ƴan uwanmu, mutanen garinmu suka turo mu, da yawunsu muka zo. Idan an yarda da sharuɗan mu shikenan. Sahabbai suna zaune, sahabbai na zaune, ga wakilan mutanen Ta'if mutum shida suna zaune gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to muna da sharuɗa. Manzon Allah ya ce ku gaya min sharuɗan naku in ji. Sai suka ce za mu musulunta, amma sharaɗi na farko an tubuka inda hum tagiyatuhum, za a bar musu gunkin sunnan babba da ake kiran salata. Sun yadda sun musulunta, amma wannan gunkin Lata ba abin da zai taba shi, a bar shi. Wanda kuma shi Lata ɗin nan wata ka'aba ce ta musamman a wajensu, yanda ake zuwa hajji ga ka'aba haka nan ake zuwa hajji ga Lata. Babban gunki ne, wani ɗaki ne na bauta. Wa Allah tuhdam akan cewa Annabi ba zai rusa ta ba, ba zai taɓa ta ba, a ƙyale ta. Sai Annabi ce ai ba abin da zai hana rusa wannan gunki, wannan sharadin ba mu karɓa ba. Sai suka ce to ta sashin addini, ta sashin ibada, mun ga dai yadda kuke sallolin nan, to mu buƙatar mu an tukhaffifa anna hadhihi salat, wannan sallan gaba ɗaya mu a ɗauke mana ita. Mu je mutanen Ta'ifa an ɗauke an yafe mana sallah sau biyar a yini ɗin nan, muna so a ɗauke mana. Sai manzon Allah ya ce a sai suka ce to a rage mana daga biyar ɗin, mu a ba mu sallan kamar guda ɗaya ko biyu da safe da yamma, ina laifi? Shine sai manzon Allah ya ce la khaira fi dinin la salata fihi, babu alheri cikin wani addinin da ba a sallah. Matukar addini ba a sallah a cikinsa, to wannan addinin babu alheri. Don haka wannan sharadi naku ba a karɓa. Falam yujifhum ila zalika, manzon Allah bai amsa musu ba. Sai suka ce to na uku muna da roƙo, shi wannan zakkan da ake karɓa muna son a ɗauke mana shi, a ɗauke zakka a kanmu. Manzon Allah ya ce na gaba fa, suka ce yaƙin nan da ake tafiya mu muna buƙatar mu shi ma a yafe mana. In za a tafi yaƙi kar a nemo wani soja daga yankinmu, mu ba ma son tafiya yaƙi. Sai manzon Allah ya ce to batun zakka da batun jihadi da batun azumi duk an ɗauke muku, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku duba, manzon Allah ya ce ku je mun yadda ku faɗi kalmar shahada ɗin ku riƙa sallah, amma waɗancan ku bari ɗin an ɗauke muku a yanzu. Sai sahabbai ko wannan ya kalli wannan, to ashe ana iya ɗauke ibada ga wasu kenan. Shine sai manzon Allah bayan sun tafi yake ce musu sayasumuna, nan gaba ku ƙyale su za su yi azumin, wa yatasaddaquna, za su ba da zakkan, wa yujahiduna, za ma su tafi yaƙin, ku dai ƙyale su musuluncin ya shiga zuciyarsu. To inda an ce ba a yadda ba duka fa, sai ce to ba ma san ma musulunci yanzu tashi tafi, kaga an yi asara. Yasa manzon Allah ya karɓi rabi da rabi. Amma duk da haka ba su rabu da Annabi sai da suka roƙe shi, suka ce muna da roƙo, ka ƙyale mu Allah Yahdimu bi aidihim tagiyatahum, tunda dai an ce dole za a rusa wannan gunkin, to idan an zo rusa shi kar a yadda a ce za mu saka hannu, ku dai ku za ku rusa abinku, mu muna bukatan haka, saboda suna tsoron kar gunkin ya musu lahani. Sai annabi ya ce a wannan babu laifi, in an zo rusawa ku ja gefe, akwai masu aiki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura musu Abu Sufyan, Abu Sufyan bin Sakhar bin Harb, Allah ya kara musu yarda, da Al-Mughira bin Shu'ba ɗin nan wanda ya iso da su cikin garin Madina. Manzon Allah ya haɗa su da shi ya ce ku je ku rusa gunkin Lata. A lokacin da suka iso, sai Al-Mughira bin Shu'ba ya ce ma Abu Sufyan, ina son ka dan ƙyale ni, zan yi wasa da hankalin mutanen nan. Ya ce a ba komi. To wannan lokaci mutanen gari shela aka yi, za a rusa Lata fa, da ƙauye da binni haɗuwa ake. To gunkin da ya fi shekara 700 ko 8 ana bautansa, ga rana ɗaya za a rusa shi, kasan ku duniya za ta zo kallo. An taru, an haɗu ta ko'ina, sun tabbatar ne kawai su duk wanda zai rusa gunkin nan ba zai kai labari ba, don gunkin zai cutar da shi. Shine sai Al-Mughira bin Shu'ba sai ya ɗauki diga zai taru wannan gunkin. Da ya ɗauki digan nan ya ɗaga kansa, sai kamar ai gunkin ya sandare hannunsa, sai ya faɗi da baya. Sai suka ce haba, ai mun tabbata, ko mun tabbata Lata ba za ta ƙyale ku ba. Aka yi ta ihu, shine sai ya miƙe tsaye, kada rigarsa, sai ya dariya, sai ya musu gwalo ya ce kuna tsammanin ko Lata ne ta sa ne haka? Ai da ya dinga saran Lata. Suna kallo, bari dai mu gani kafin da ya gama akwai abin da zai faru. Ina har da ya karasa, me zai auku da shi ba abin da ya faru. Wannan ya ƙarfafa musuluntan su baki ɗaya. Wanda lokacin da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin su tafi, manzon Allah ya kirawo Usman bin Abil Asi daga cikin su, wanda shine yaro mafi kankanta, lima ra'a min hirsihi ala qira'ati alquran wa ta'allumihi alfara'id, saboda ganin yadda annabi ya ga wannan yaron a cikin su yana da ƙwazo wajen karatun Qur'ani da kuma koyon farillai. Cikin tawaga na mutum shidan akwai wani yaro shine saurayi a cikin su, Usman bin Abil Asi. Da za su tafi sai manzon Allah ya ce to na naɗa muku wannan shine liman. Bisa ga wannan hujja yasa malamai suke cewa ba a duba wanda ya fi yawan shekaru a ce sharaɗi ne ya zama limami, domin shi wannan yaro saboda ƙwazon da annabi ya gani yana tare da shi na koyon Qur'ani da karatu, shi yasa manzon Allah ya naɗa shi limami. Sannan ya ce masa wa amarahum an yattakhiza mu'azzinan la ya'khudhu ala adhanihi ajra. Manzon Allah ya ce in ka tafi ka samu ladan, ka riki ladan, amma wannan ladanin ka tabbata baya karɓar lada akan ladancinsa. In kun koma Ta'ifa to ka samu ladan, amma ladanin ka tabbata bai karɓan albashi. Wa an yaqtadiya bi ab'ufihim, sannan idan ya tashi yin sallah kada ya daɗe a sallah din, ya riƙa duba waɗanda suke da rauni a cikin mutane, ya riƙa duba halittar masu rauni a ciki, kada ya duba halittar masu ƙwazo da kuzari. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 531, yana Tirmizi hadisi na 207, yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 1492, wanda yake cewa inna akhira ma ahada ilayya Rasulullah an ittakhiz mu'azzinan la ya'khudhu ala azalihi ajra. Alƙawari na ƙarshe kenan da manzon Allah. Wato lokacin da muka zo rabuwa da annabi sai manzon Allah ya ce min yanzu na naɗa ka liman a Ta'ifa, in ka tafi Ta'ifa ka riƙa limanci, ka sama wa kanka ladan, ladanin ka tabbata bai riƙon albashi, ba a bashi albashi. Yace to ni rabuwa na da manzon Allah kenan, ban sake hada ido da shi ba. Sai aka kawo min labari cewa manzon Allah ya bar duniya. Hadisin sahihi. Don haka yasa tabbas Mutum ya yi sharaɗin cewa bai ladanci sai an biya shi albashi, wannan ya saba wa karantarwan annabi. Amma kuma wannan bai hana cewa don an ɗauki wani abu an bashi ya zama haramun, ba haramun ba ne. Za a iya ɗaukan dukiya daga baitul mali ko asusun masallaci ana bashi, wanda ba shi ne makansa sharaɗi ba. Da zaran ya ce sai an ban kaza, to ya yi makansa albashi, ya zama haramun. Wannan ladancin sa haramun ne, gwamma a nemi wani. Amma in ba shi yawa kansa sharaɗi ba, sai aka ɗauka aka bashi, wannan babu laifi. Ka duba al-Mughni na Ibn Qudama, mujallad na 2, shafi na 70, Nailul Awtar na al-Imam Shawkani, mujallad na 2, shafi na 132, da kuma Asharhul Mumatti' na Ibn Usaymin, mujallad na 2, shafi na 44. Har fatawa na Albani ma in ka duba zaka gani, Alhawi. Saboda haka babu laifi don an bawa liman ko ladan ko malami wani abu ba tare da shi yayi sharaɗi ba, ya ce sai an bani, in aka ɗauka aka bashi, wannan babu laifi don ya karɓa a tsari na karantarwar musulunci. Amma yawa kansa sharaɗi cewa dole sai an bashi kafin yayi, wannan haramun ne. To abin da nake son mu lura da shi game da wannan kisa, mutanen Ta'ifa sun nemi a aji sallah, sun ce sun yarda su musulmai ne, amma fa sallan nan a ɗauke musu. Manzon Allah ya ce la khaira fi dinin la salata fihi. Manzon Allah ya ce duk addinin da ba a sallah a ciki, to wannan addinin babu alheri a cikinsa. Ashe kun ga bai yiwuwa a ce an taɓa samun wani addini a duniya wanda Allah shi ya shar'anta addinin nan, sannan a ce wannan addinin kuma ba a sallah, wannan addinin babu shi. Ba za a taɓa samu ba. Don haka in ka dubi Ƙur'ani, Ƙur'ani ya mana bayanin tarihin annabawan Allah, kusan kowane annabi sai an gaya mana yana sallah. Misali suratu Ibrahim, aya ta 40, da Annabi Ibrahim yake cewa alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibari.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine kakan annabawa, shine kakan annabawa, kakan banu Isra'il, yake cewa alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibari, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya min kyauta a hali na tsufa, domin Annabi Ibrahim ya daɗe a duniya kafin Allah ya bashi haihuwa. Tarihin Annabi Ibrahim ishara ce ga mutumin da bai samu haihuwa ba, kar ya fidda tsammani, kuma kar ya bar addu'a. Wallahi addu'a tana da abin mamaki, sannan babu abin da yake gagaran Allah. Annabi Ibrahim ya kusa ya rufe 100 kafin na Allah ya bashi ɗa na fari, shine Annabi Ismail. Yana cewa godiya ta tabbata ga Allah ga wanda ya min kyauta a hali na tsufa, ya bani Isma'ila wa Ishaqa, ya bani Annabi Ishaq, wato ya bani ‘ya'ya biyu, ya bani Isma'il, ya bani Ishaqa. Inna rabbi la sami'ud du'a, lalle Ubangiji na mai jin addu'a ne. Kun ji ƙarshen maganar, inna rabbi la sami'ud du'a. Shi yasa Allah ya saka mana wannan tarihi a cikin Qur'ani saboda mu gane. Dan ka rasa ɗa shekara 40, 50, 60, kar ka fidda tsammani. Ga annabin Allah, Allah ya bashi ‘ya'ya bayan ya kai makura a shekaru na tsufa. Shi ne a ƙarshen magana Annabi Ibrahim yake cewa inna rabbi la sami'u du'a, lalle Ubangiji na mai jin addu'a ne, kamar ishara ce gare mu, kar mu fidda tsammani, Allah mai amsa addu'a ne, in muka roƙe shi zai ba mu muma. To amma da shike Allah ya bashi ‘ya'ya fa, aiki ya same shi, don dole ya musu tarbiyya ko? Sai ya ce to rabbi ji'alni muqimas salati.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Kaga bayan Allah ya baka ‘ya'ya, ya maka kyauta, to kuma har yau dai aiki na kanka saboda tarbiyyan waɗannan ‘ya'yan wajibi ne a kanka. Domin haka da Annabi Ibrahim Allah ya bashi ‘ya'ya sai ya masa godiya, sannan sai ya ce to waɗannan ‘ya'ya da ka bani, ya Allah ina da wata buƙata gare ka. Rabbi, ya Ubangiji, ij'alni muqimas salati, ya Allah ka sanya ni kaina in zama ina iya tsaye da sallah. Kun ga tsaye da sallah aiki ne. In annabin Allah zai roki Allah ya taimake shi akan tsaye da ita, tabbata kuwa wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
Wanda shine Ar-Ragib al-Usfahani a cikin littafinsa Al-Mufradat fi Garib al-Qur'an yake cewa walam ya'muru Allah ta'ala bi salati haythuma amara, duk inda kaji Allah ya ce ayi sallah, wala madaha illa bi lafzil iqama, kuma ba za ka ji Allah ya yabi wani ba face ya kawo kalmar aqimu ko iqama, tsayarwa. Tambihan anna al-maqsuda minha tawfiyatu shara'itiha, wanda fadakarwa ne Allah yake mana, ba wai kai sallah ake nufi ba, ka tsayar da sallah daban da kai sallah. Tilas ka cika sharuɗanta, in ka cika sharuɗan sallah yana a ce wane ya tsaye da sallah, in baka cika sharuɗanta ba ya ce ai wane yayi sallah, yayi sallah, kaga ai ba sharadi ba ne an karɓa ko, amma aka ce ya tsayar da sallah, wato kenan ya tsayar da sharuɗanta, lal itiyan bi hay'atiha, ba wai dan ya kawo siffanta ba. An yi ruku'i, an daga, an yi sujada, an yi tahiyya, an yi sallama, ba wai an yi ba shine an yi sallah ba, sai an cika sharuɗanta. Shi yasa abu ne mai wuya Annabi Ibrahim yake roƙon Allah ya taimaka masa akai. Ya Allah ka sa ni kaina in zama mai tsaye da sallah, wa min zurriyati, haka nan kuma daga zuriyata ɗin nan, wato zuriyata ‘ya'yana su ma ka sa su zama masu tsaye da sallah. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Ubangijinmu ka amshi wannan addu'a. Kun ga addu'a yake saboda muhimmancin sallah ga musulmi. Annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam idan zai roki Allah ya taimaka mar akan tsaye da sallah, ya roki Allah ya taimaka masa akan ƴaƴansa su kula da sallah. Wannan ya isa ka gane duka annabawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce su da kulawa da sallah. To Allah ya amshi addu'an Annabi Ibrahim. Domin ku a suratu Maryam aya ta 54 ya ce wazkur fil kitabi Isma'ila.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Wazkur fil kitabi Isma'il, Allah ya ce to ka ambaci labarin Annabi Isma'il a cikin littafi. Annabi Isma'il shine babban dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Ka ambaci tarihi labarin Annabi Isma'il alaihi salam. Sai Allah ya ce innahu kana sadiqal wa'd, ya kasance mai gaskiyan alkawari, Allah ka sami koyi da shi. Wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne kuma annabin Allah. Me Allah ya ce a gaba?
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Kun ga Allah ya amshi addu'ar babansa, wato babansa shine Annabi Ibrahim. Allah ya amshi addu'ansa akan shi. Don haka yana kulawa da sallah. Ba ma haka ba, Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bi salati. Annabi Ismail ya kasance yana ma umurtan iyalinsa da tsayi da sallah. Bai yiwuwa mutum ya umarci iyalansa da tsayi da sallah alhali shi bai yi. Baya ga yana tsaye da sallah, yana umurtan iyalansa da tsaye da sallah. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya kasance abin yarda a wajen ubangijinsa, wato ayyukansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da su. Kun ga an gaya mana ɗansa guda ya kula da sallah kuma yana ma umurtan iyalansa da sallah. To ɗaya ɗan Annabi Ishaq a suratul Anbiya aya ta 72 Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Wa wahabna lahu Ishaqa, mun yi ma Annabi Ibrahim kyautan ɗa Annabi Ishaq wa Yaqub nafila, muka bashi ma wato gyara, muka mar gyaran kyauta. An masa ɗoriya, an bashi ‘ya'ya biyu annabawa, kuma aka bashi ma jika annabi. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya ce wa kullan, kowane ja'alna salihina, mun sanya duka mutanen ƙwarai ne. Wa ja'alnahum a'immatan.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Wa ja'alnahum a'immatan, Allah ya ce mun sanya su shugabanni.
Jagorori yahduna bi amrina, waɗanda suke shirye da mutane bisa umarninmu. Wa auhayna ilaihim fi'lal khairati, muka yi musu wahayi na aikata ai alheri, wa iqamas salati, da kuma tsaida da sallah, wa ita az-zakati, da ba da zakka, wa kanu lana abidina. Allah ya ce sun kasance masu bauta gare mu. Mun ji Allah yana kirara su, yana tabbatar da lallai sun bauta masa. Allah shi samu yi koyi da su. Kun ga kenan jikokin nasa gaba ɗaya duk suna kulawa da sallah. Wa auhayna ilaihim fi'lal khairati wa iqamas salati, tsai da sallah, mun yi musu wahayi su riƙa tsai da sallah. Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, ka gangaro cikin jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam kan Annabi Musa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari lokaci na farko, wahayin farko da Allah zai ma Annabi Musa, maganar Allah ga Annabi Musa ta farko lokacin da yake kan dutsen Tur, da Allah yake masa fastami' lima yuha, me ya ce gaba?
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa innani ana Allah, maganar farko da zai ma Annabi Musa alaihi salamu kenan, magana ta farko, wahayi na farko. Ya kai Musa, ni ɗin nan ni ne fa Allah abin bauta, la ilaha illa ana, babu wani abin bauta face ni, fa'budni, don haka sai ka bauta min, wa aqimis salata, kuma ka tsaida sallah da zikiri don tunani. Maganar farko da za a yi ma Annabi Musa alaihi salam, Allah ya umarce shi da tsaida sallah. Ka koma kan Annabi Zakariya da ya ɗauki lokaci mai tsawo yana roƙon Allah ya bashi ɗa. A lokacin da Allah ya turo masa albishir, ya turo mala'ika, Suratu Ala Imran aya ta 39, Allah yake fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Annabi Zakariya ya tabbata Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya masa bukatarsa matuƙar ya roƙe shi. Gashi dai ya tsufa babu ɗa, amma ya tabbata Allah zai iya bashi ɗa. Don haka nan Annabi Zakariya ya tsaya da ibada, ya ta roƙon Allah. Fanadatul mala'ika, sai ga mala'ika ya zo yana kiransa, wa huwa qa'imun yusalli, lokacin nan yana tsaye yana sallah, wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana sallah fil mihrabi, a cikin masallaci. Mala'ika ya kira shi, inna Allah yubashshiruka bi Yahya, Allah yana maka albishir zaka samu ɗa, sunan ɗan ma an riga an raɗa sunansa Yahaya, tun ba a samu ɗan ba. Musaddiqan bi kalimatillah, shi wannan ɗanaka zai zama mai gaskanta wata kalma ta Allah, wato Allah zai turo Annabi Isa alaihi salam, wanda shi Annabi Isa kalmar Allah ne. Idan Annabi Isa ya zo, Annabi Yahaya zai gaskanta zuwan Annabi Isa alaihi salam. Wa sayyidan, zai zama wani shugaba ne na Banu Isra'il, wa hasuran, kuma mutum ne wanda an tsare shi daga sha'awa, bayi da sha'awar mata. Ka duba an-nihaya fi garibil hadisi wal asar a juz'i na farko shafi na 395. Abinda ake nufi da al-hasur, sumiya bihi li'annahu hubisa anil jima'i wa muni'a minhu, wanda aka tsare shi bai iya tarawa da mace, bai da sha'awanta, shi ake kira hasur. Allah ya ɗebe sha'awa ga Annabi Yahaya, ibadar Allah kawai ke zuciyarsa. Wa nabiyan, kuma wannan ɗana ka zai zama annabin Allah mina salihin, yana cikin na ƙwarai. Don haka duk abin da ka rasa, ka mai da al'amarinka wajen Allah, Allah zai iya baka. Kun ga Annabi Zakariya, Allah ya tabbatar mana a Qur'ani yana sallah. Albishirin ma ya taho masa ne yana sallah a cikin masallaci. To ita Maryam da ta tashi haihuwa, Ta haifi ɗa babu miji. Banu Isra'ila, Yahudawa suka fara ayyara ta, wato suna aibanta ta, suna kushe mata. Ya aka yi kika samu ɗa babu uba, bi ma'ana ba ki da miji? Anya, Allah ya ba mu labarin cewa fa asharat ilaihi.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Suka ce ya aka yi kika haifi ɗa ba miji? Fa asharat ilaihi, sai ta nuna jinjirin. Ku tambaye shi. Kalu suka ce, ah, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta ya za a yi mu magana da wanda yake shimfiɗan jinjiri yana yaro ɗan ƙarami? Haba Maryam, jinjiri ya taɓa magana ne? Rufe bakin su ke da wuya, ƙala sai jinjiri ya kama magana.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Annabi Isa ya ce ni bawan Allah ne, ataniyal kitab, kuma Allah ya bani littafi. Kun ga ya ce ma Allah ya ma bani littafi, yana jinjiri ba a bashi littafin ba tukun, shine al-Injil. Allah ya bani littafi, waja'alani nabiyya, kuma ya sanya ni annabin Allah, waja'alani mubarakan.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, kuma Allah ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance. Duk inda na kasance ina zama mai albarka saboda nakan kawo alheri ga mutane. Wa ausani bis salati, kuma Allah ya min wasiya in riki sallah wa zakati da ba da zakka ma dumtu hayya, muddin ina da rai. Kalmar da ta fara fitowa bakin Annabi Isa alaihi salam kenan. Allah ya umarce ni, ya mun wasici in riki sallah in ba da zakka muddin ina da rai. Kalmar ma dumtu hayya ita ta kore maka wata dama da mara lafiya yake da ita na ganin shi ba zai yi sallah ba saboda rashin lafiya. Annabi Isa ya ce ma dumtu hayya, muddin ina da rai, to fa sallah da zakka wajibai ne a kaina. Ba shi kaɗai ba ne, sallah tana zama tilas akan musulmi muddin yana da rai. Wallahi jama'ar musulmi, malamai da dama suna cewa mara lafiyan da ya bar sallah har lokacin ta ya fita ya kafurta. Malamai da dama, wanda cikinsu akwai Ibn Salih al-Usaimin, Allah ya ji kansa, ka duba fatawansa. Aka ce gafarta malam, mutum ne ba shi da lafiya sai ya ƙi yin sallah har lokacin ta ya fita. Ya ce to galibin malamai sun ce wannan mutumin in ya mutu ya mutu kafiri, saboda tsakanin musulmi da kafurta shine barin sallah. Da zaran ya ƙi yin sallah har lokaci ya fita ya zama kafiri, daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba abin da Annabi Isa ya faɗa, wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, muddin ina da rai. Ba wai muddin ina da lafiya ba, muddin ina da rai, matuƙar akwai numfashi a jikinka, kana da hankali, to sallah tana nan tilas a kanka. Ka dawo ga Luqmanul Hakim, me yake ce ma ɗansa? Ya bunayya aqimis sala.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Luqmanul Hakim yake ce ma ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis salata, ka tsaya da sallah, wa amur bil ma'rufi, ka riƙa wato umarni da abin da yake mai kyau, wanha anil munkar, ka riƙa bin dokan Allah kuma ka tsawatu ka bar duk abin da shari'a ta hana. Wasbir ala ma asabaka, kuma abin da ya same ka duka kai haƙuri. Inna zalika min azmi al-umur. Kaga waɗannan abubuwa suna cikin muhimman al'amura, ka riƙe su da kyau. Abin da ya kamata a ce muna koyi da waɗannan mutanen ƙwarai. Yake gaya ma ɗansa, yake umurtan ɗansa kula da sallah. Mutum nawa ne yake kiran ɗansa ya zaunar da shi ya nuna masa yadda ake sallah a cikinmu? Ga yadda ake alwala, ga yadda ake sallah, ga yadda ake karatun Fatiha, ga hukuncin karatun sura a sallah da sauransu. Mutum nawa ke kiran ɗansa ya zaunar da shi ya karantar da shi irin wannan? A taƙaice kuna fahimtar ita sallah Duka annabawan Allah dai sun kula da ita. To kada a yi tuya a manta da me ake cewa albasa ko? Shi kansa shugaban halitta Annabi Muhammad a suratul Ankabuti aya ta 45, don kada ka ce ai mun ji annabawa kaza da kaza da kaza duk an ce su yi sallah, to shi manzon Allah fa Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Haka ne.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a suratul Ankabuti Allah ya magana da shi kai tsaye. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta abin da nake maka wahayinsa, abin da ake maka wahayinsa na littafi, ka riƙa karanta shi. Ana gaya wa manzon Allah. Sai aka ce masa wa aqimis salata, kuma ya kai Muhammad ka tsai da sallah. In za a ce wa annabi ka tsai da sallah, ya za a yi a ce an ɗauke ma wani mutum kuma sallah a duniya? Annabi Muhammad Allah ya ce wa aqimis salata, ka tsai da sallah. In ban da rudu a ce wai wani mutum ya zo ya ce maka kai yanzu na ɗauke ma sallah, kuma sai ka yarda. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, Allah ya ce lalle ita sallah tana hani game da alfasha da kuma munkar, aiki wanda hankali ya kyamata. Wala zikrullahi akbar, kuma lalle zikirin Allah bayan an gama sallah ibada ce mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasma'un, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Bayan an ce wa Annabi Muhammad ya tsaye da sallah, kuma aka ce ya umurci iyalansa, wa amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Wa amur ahlaka bis salati, Allah ya ce kuma ka umurci iyalanka su ma su riƙa yin sallah. Wastabir alaiha, kuma kai haƙuri akan ita sallah din. Wasu suka ce a ana nufin kai haƙuri akan ita iyalin naka. Ka umarci iyalanka da yin sallah kuma ka yi haƙuri akan ita sallah. La nas'aluka rizqa, ba mu nemi wato ba mu nemi arziki wajenka ba, ba mu ce ka tara dukiya ba, abin da muka ce ka yi ibada, ka tsai da sallah. Nahnu narzuquka, mu za mu baka arziki. Wanda malamai suke cewa wannan ayar tana zama albishir ga duk mutumin da yake kulawa da sallah, Allah zai bashi arziki. Allah ya ce wa annabi ka umarci iyalanka da yin sallah, ka yi haƙuri akan ita sallah. Ba mu ce ka je ka tara mana arziki ba, in dai ka kula da sallah, nahnu narzuquka, mu za mu baka arziki. Wal aqibatu littaqwa, kyakkyawan ƙarshe na tare da tsoron Allah. Don haka farillan farko da aka fara saukar ma Annabi Muhammad shine sallah. Farilla na farko da aka fara ɗora wa manzon Allah shine sallah. Kuma kada ku manta, annabi ya faɗa mana a cikin hadisin da yake sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 812, awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyama salatahu. Abu na farko da za a yi ma bawa hisabi akai a ranar kiyama ita ce sallarsa. Awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyama, abu na farko da za a yi wa mutum hisabi akai shine sallah. Don haka annabi ya riƙe sallar nan da muhimmanci. Shi yasa Anas bin Malik da Ummu Salama da Abdullahi bin Umar, waɗannan sahabbai gaba ɗayansu suka ba mu labari. Ka duba sahihul jami'i hadisi na 3873, suka ce lokacin da manzon Allah ya zo mutuwa sallallahu alaihi wa sallam, kalmar ƙarshe da take fita daga bakin manzon Allah ita ce as-salata wa ma malakat aymanukum, as-salata wa ma malakat aymanukum, as-salata wa ma malakat aymanukum. Manzon Allah yana maimaitawa tun sahabbai na kusa da shi suna jin muryarsa, har muryar manzon Allah ta dusa shi ba a jin abin da yake faɗi. Ku riƙe sallah, ku kula da bayi, Ku riƙe sallah, ku kula da bayi, ku tausaya musu, ku riƙe sallah. Har manzon Allah ya bar magana. Sallah. Don haka gatan musulmi kenan, wanda wani sahabi ke cewa abu na ƙarshe wanda musulmi ke riƙewa shine sallah. Kuma idan aka waye gari aka ce duniya ba a sallah, to gaba ɗaya duniyar ta gama lalacewa. Domin shine abu na ƙarshe da wanda Allah zai ɗauke wa musulmai. Babban kyauta ne gare mu. Waɗannan annabawa da aka ba mu labarinsu tun daga kan Annabi Ibrahim har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam suna sallah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ya dunkula su ma gaba ɗaya, misali a suratu Maryam da yake cewa ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Allah ya ce ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗancan annabawa da aka ƙirga su ne fa annabawa mutanen da Allah ya ni'imarsa a kansu, minan nabiyina, sun shahi annabawan Allah, min zurriyati Adam, daga waɗanda aka ciro daga zuriyar annabi Adam alaihi salam, wa mimman hamalna ma'a Nuh, da kuma waɗanda aka ciro daga zuriyar mutanen da aka ɗauke su akan jirgi tare da annabi Nuhu alaihi salam, wa min zurriyati Ibrahim, da kuma waɗanda suka samo asali daga zuriyar Annabi Ibrahim, wa Isra'ila, da waɗanda suke da asali da annabi Yaqub, wa mimman hadaina, da ma cikin al'ummar da muka shiryar, wajta baina, waɗanda muka zaɓe su daga cikin halitta na ɗan adam. Allah ya ce kaf mutanen kirki, idza yutla alaihim ayatul rahmani, in an karanta musu ayoyin Allah mai rahama, kharru sujjadan wa bukiya, suna faɗuwa su yi sujjada suna kuka domin tsananin tsoron Allah. Duk sun san sujjada. Kaga Allah ya haɗa annabawan kaf, ya ce baki ɗayansu sun san ibada, suna kulawa da sallah, suna da tsoron Allah. To amma nan take sai Allah ya ce ga abin da ya auku bayan nagari sun tafi. Fa khalafa min ba'dihim.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai ga wasu ‘yan baya sun biyo baya. Annabawa sun tafi, na kirki sun wuce, sai aka samu wasu masu biyo baya sun biyo, Yahudu da Nasara. Adaa'u salata, suka ɓata sallah, wa taba'u shahawati, suka koma bin sha'awarsu. Sun bar sallan, sun yi watsi da ita, sun lalata ta, sun koma bin son zuciya. Fa sawfa yalqauna gayya, Allah ya ce da sannu waɗannan za su haɗu da azaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sun ɓata sallah, adaa'u salata, sun lalata sallan, ba wai ba sa yi ba ne. A ko yau ka samu ba Yahudi zai ce ma ai yana sallah. In ka samu Nasara Kirista ya ce ma shi ma yana da ibadarsa ko? Amma kuma shin ainihi ita sallan nan ne yadda annabawa suka karantar haka suke yi? Alal misali ka samu alfikrul dini na wani littafi da ake kiransa alfikrul dini al-yahudi, shafi na 143, da kuma mawsu'atul yahud wal yahudiyya a juzu'i na 4 shafi na 226, ya siffanta yadda sallar Yahudawa take. Kaga Allah bai ce ba su yin sallah ba, cewa yayi ada'u salata, sun ɓata sallah, sun lalata ta. Yahudawa yadda suke sallah, in sun tafi alwalarsu gaba ɗaya wanke hannu biyu ne, in sun wanke hannayensu biyu sun gama alwala. Babu tsarki, babu wanke baki, ba kurkura baki ko sheƙar ruwa, ba wanke fuska, ba wanke hannu, ba wanke ƙafafu. In dai suka wanke hannayensu zuwa wuyan hannu shikenan sun gama alwala, shikenan sai a shiga wurin ibada. Wanda shi malamin nasu, limamin, zai ɗora wani bakin hula a kansa, domin su Yahudawa a ibadarsu wajibi ne mutum ya rufe kansa a sallah, tilas ne.
In je za ka yi ibada sai ka rufe kanka. To sai ya kawo wani kyalle ya rufe kansa, ko ya kawo wannan yar hula ya ɗora a kansa. Sannan sai a fuskanci Baitul Maqdis kamar yadda musulmai suke fuskantar Ka'aba. To a da can kafin zuwan Annabi Muhammad babu shakka suna yin sallah yadda muke yi kafin bayyanar manzon Allah. Za a ruku'i, a ɗaga, a yi sujjada. Amma wallahi tunda Annabi Muhammad ya bayyana, ya zo yana yin ruku'i yana sujjada, sai suka bari, saboda ba su ƙaunar addinin su ya zama ɗaya da na musulmai. Amma kuma abin sha'awa shine har zuwa yau akwai wasu sassa na Yahudawa da suke sallah irin yadda musulmi ke yi, suna yin ruku'i din, suna yin sujjada din. Sai dai galibin su, akasarin su a yanzu, sallar su da ta Kirista iri ɗaya ce, zama za su yi akan kujeru a cikin wurin ibadan, su fuskanci wuri guda. Inda suke fuskanta din kuma ba wai Ka'abar mu bace, suna fuskantar Baitul Maqdis ne. To shikenan sai shi limamin ya ɗora hannunsa a ƙirji yadda dai mutum yake kablu in zai yi sallah. In sun ɗora hannayensu a ƙirji, to sai a ɗauko Attaura ya karanta, su kuma duk su sun kuyar da kai. In ya karanta Attauran nan, bayan ya gama sai su kama waƙa, su rera waƙoƙi iri-iri. Bayan an gama, to dama akwai wani giya da aka yi tanadi, sai a kawo kofi kofi ana raba duk wanda ya zo wannan ibadan, da kuma yar waina guda biyu, cewa an musu albarka. To duk wanda ya kurbi wannan giya ya dan ci wainan kuma sai ya tafi, shikenan ya samu albarka, an gama sallah. Sallar kuma sau uku za a yi, da rana, da safe lokacin da rana za ta fito, 12 rana, sai kuma lokacin da rana za ta faɗi. Lokuta uku kenan. To shin wannan sallah haka annabawa suka karantar? Shi yasa Allah ya ce adaa'u salata, sun ɓata sallah, wattaba'u shahawati, sun bi son zuciyarsu. To wanda in ba son zuciya ba, me ya gama ibada da giya? Ko me ya haɗa ibada da waƙa? A yi cuɗanya maza da mata, a yi wake-wake, a sha giya, a fita. To wannan shine ibada? Shine Allah ya ce sun lalata sallah, fa sawfa yalqauna gayya, waɗannan da sannu za su haɗu da hukubar Allah. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, akwai wata magana da yayi, tana cikin As-Salatu wa Hukumu Tarikiha, shafi na 170. Wannan magana tana da muhimmanci ƙwarai. Imam Ahmad bin Hanbal yayi nasiha ga musulmai, yake cewa duk inda mutane suke, inna ma hadduhum min al-islam ala qadri haddihim min as-salati. Yana da kyau su sani gwargwadon rabo da za su samu a musulunci ya danganci yanayin kimar sallah a gare su. In sallah tana da kima a gurinka, to addininka yana da kima, in ji Imamu Ahmad bin Hanbal. Wannan ka'ida ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ragabatuhum fil islam ala qadri ragabatihim fi salati. A gwargwadon kwaɗayin da kake da shi a sallah, kwaɗayin da kake kai sallah akan lokaci da sauransu, gwargwadon kwaɗayinka ga sallah, gwargwadon kwaɗayinka ga musulunci. Sai ce fa'arif li nafsika ya Abdullah, don haka sai ka san matsayinka ya kai bawan Allah, in ji Imamu Ahmad bin Hanbal. Wato muddin kana son ka san kimar addininka a wajen Allah, to ka dubi kimar sallarka. Shin sallarka tana da kima, tana da daraja? In sallarka kana daraja ta, to haka addininka yake a wajen Allah. Idan kuwa sallarka baka daraja ta, to haka nan addininka ba shi da daraja a wajen Allah. Shine yake cewa ihzar an talqa Allah azza wa jalla wala qadara lil islam indaka. Ka kiyaye kada ka tashi a kiyama ka haɗu da Allah alhali kuma baka da, wato musulunci ba shi da kima a wajenka. In an zo maka hisabi a taras ai kai baka daraja musulunci ba. Fa inna qadara al-islam fi qalbika ka qadri salati fi qalbika. Yace domin kimar musulunci a zuciyarka yana daidai da kimar sallah da take zuciyarka. In sallah tana da matsayi a zuciyarka, to musulunci yana da matsayi. Wato ba ka raba addini da sallah. Duk inda ka ɗauke sallah, to addinin ya zama addinin banza, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa mutanen Ta'if, la khaira fi dinin la salata fihi. Babu alheri cikin addinin da babu sallah a cikinsa. Lalle wannan aya tana da darussa masu yawa. Kamar misali, tana karantar da mu abin da ya shafi kyautatawa. Allah ya umarci Banu Isra'ila su kyautata, amma za mu takaita a nan insha Allahu ta'ala. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a aya da take ta gaba. Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa. Kuma za a yi haƙuri, akwai Wani uzuri da yake dan gabana, ba zan amsa ko da tambaya guda ba yau. Insha Allah ina fatan gobe zan amsa mafi yawan tambayoyin da kuka rubuta. Ayi haƙuri. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam da alheri. Wannan kuma shine ƙarshen tafsirin wannan rana a cikin wannan MP3 wanda Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya gabatar. Kada ku manta, cibiyar addinin musulunci na Darul Islam wanda ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura da Randa Bawon na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita shirya muku wannan MP3, kuma ga masu buƙata za su iya samu a shagonta da ke wannan adireshi. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya cikin Hausa: 08060302275. Ga shi a cikin Hausa Turanci: 00 60 30 22 75. Wassalamu alaikum warahmatullah.